Na kira ku zanzo, ina maza da mata, ga Anti Bebi ta zo a rediyon Aminci da shirin Sirrin Mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Bebi ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin Sirrin Mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin Sirrin Mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu anti.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili namu mai farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, yau ma ina tare da mai taimaka min, Hajiya Badi'a. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To yan uwana mata, da fatan na same ku lafiya. Ya iyali, ya iyayen gidan namu maza, ya kuma sabgogin yau da gobe, ya kuma aka ji da haƙurin zama da abokan zaman? Da fatan ana nan ana tafiya akan jigon haƙurin dai da ake ta gaya muku a ci gaba da yi. Ba ma gajiya da gaya muku ci gaba da yin haƙuri, domin haƙuri shine jigon komai, kuma shi yake kai mu ga kowane irin nasara, ko kuma in ce kowane irin gaci. In dai har an yi haƙuri, to za a ci gaba da samun nasara kuma da samun dacewa insha Allahu. Domin kuwa aikin mai haƙuri baya taɓa ɓaci. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu sa'a kuma ya ɗora mu kan mazajenmu, kuma ya ba mu dawwammamen zaman lafiya da su. To, duk da dai mun ɗan yi nukusani a hanya saboda yanayin hanya, ko kuma in ce gosulo da aka samu a hanyar. A gurguje kafin mu faɗa shirinmu, bari in ɗan yi mana wannan tsokacin. Ina so ɗan yi mana tsokaci ne akan mata da suke cewa yawanci duk macen da bata jin daɗi ko take fama da ɗaukewar sha'awa ko kuma bata jin daɗin mai gidanta ko kuma irin da sauransu dai, za ta ringa cewa bushewar gaba da sauransu, ko kuma ta ce ma bata san me daɗin auren ba. To kawai tana la'akaranta magana wannan matsalar tata akan cewar ciwon sanyi ne. Na sha gaya muku ba ciwon sanyi ba ne, akwai abubuwan da suke kawo irin wa'annan abubuwan. To kafin in faɗa, bari in ɗan gaya muku, bari in muku wannan bayani domin ku ƙara gamsuwa. Na ce rashin samun abin da kake so daga abokin zamanka, idan har namiji baya gamsar da mace, to tabbas za ta ji saduwa da shi kamar asarar lokaci ne, ko in ce ɓacin rai, saboda wasu wannan ke sawa su ji komai komai ma ya fita a ransu. Domin namiji sansan bai san menene rayuwar auratayya mai daɗi ba, kuma mutum ne shi mai matuƙar son zuciyarsa yayin kwanciya. Ci da sha lafiyar uwar jiki ce, in ji Bahaushe. Yana da kyau ki koyi kula da abubuwan da kike ci ko sha waɗanda ba ma sha'awa za su taɓa ba, ba ma sha'awa za su taɓa ba, har da overall health naki, ana nufin har da dukkan lafiyar jikinki. Aka ce shan 'ya'yan itace masu soda ba a so, irin su cin jan nama da yawa, yawan amfani da waken suya, su kuma wannan. Ana son mace ta ringa riƙe cin maiƙo mai yawa, kiyaye abubuwan zaƙi. Muna ɗaukan hutu ne ko gata ne? Muna ɗaukan hutu ne ko gata ne ci da shan abun kwali? Muna ɗauka ci da shan abubuwan kwali hutu ne ko gata ne? Muna tarawa kawunanmu matsaloli ne. Don haka komai na rayuwa daidai ake amfani da shi. Misali irin masu komai za ki gane amfani kayan gwangwani, kayan kwali da sauransu. To da bincike nuna gaskiya irin wani abubuwan na kwali da gwangwani, barin ma irin za a dinga amfani da su na mudarati irin dan lokaci lokaci. Amma saboda tsananin jin daɗi samu koyaushe a ce ana amfani da shi, suna haifar da ɗan cututtuka kala kala. Don wasu ma daga ciki an ce amfani da su suna ka irin cuta kamar kansa da sauransu. Haka ce kuma rashin shan isasshen ruwa ma yana hana mace jin sha'awa da bushewar gaba, kamar yadda na yi bayani a baya. Kun san shi ruwa yana da matuƙar amfani a jiki, yana maganin cututtuka da yawa. Babban maganin da yake shine maganin ciwon koda, maganin ciwon irin mafitsara ɗin nan. Ana son mace idan ta tashi da safe, wannan ana yawan faɗa, ta sha kofin ruwa, kamar in loda tafiya wuta ne ta sha biyu ko kofi biyu na ruwa.
Sannan kuma akwai bincike da aka yi na masana, insha Allah zan zo muku da shi, masana lafiya da suke cewa shan ruwan zafi mai ɗumi haka mai zau kamar na shayi amma ba tafasasshe ba, kofi 2 yana narkar da kitse, yana sa mace ta ji garau, mutum ko ma waye, mace ko namiji, ya ji garau a jikinsa, yana maganin ciwon hanta da koda, ciwon kansa da kuma wasu cututtuka ma na zamani haka wanda ba a zayyano su ba. Amma dai a taƙaice ana son mace ta ringa yawan shan ruwa. Ruwa yana magani sosai a jiki, kuma yana ƙara mace inganci da lafiya da kuzari da ƙwari. Aka ce cututtukan jiki, idan kika ji ba lafiya to fa kusan komai ma tsayawa yake yi. Na haka sai mun kula da lafiyarmu sosai, a kiyaye shaye-shaye da kwalewa, shan taba da sauransu. Shafar aljanu namijin dare. Idan mace tana da aljanu, tabbas yana hana ta yin sha'awa ko son saduwa baki ɗaya. Don haka wata matsalar ma ta jinni ce, ba wai ciwon ba ne ko kuma a ce ciwon sanyi. Wannan ma mun yi bayanin shi a baya. Cututtukan al'aura, kamar yadda mata da yawa sun sani cewa vaginal infection suna lalata wa mata kusan komai, suna cire mata ni'ima, su sanya mata bushewa, su hana ta gamsar da abokin zamanta baki ɗaya. Don haka in kina da infection, to rashin jin sha'awa, rashin matsewar wurin duk daga shi ne, daga wannan infection ɗin ne. Sai waɗanda ake haihuwarsu da naturally low, wato ana haihuwarsu su ma ba su da ƙarfin sha'awar. Su ma wa'annan ana samun su halittar su ce, amma idan suka nemi magani kuma suka ci gaba da yin abubuwa irin su ciye-ciyen abubuwan gina jiki wanda zai iya haifar musu da wa'annan abubuwan, za su iya samun lafiyarsu, kamar irin su cin kifi, kwai da sauransu. To kuma abubuwan da yake sa yawanci wa'annan abubuwan da zan faɗa yanzu suna taimakawa wajen hana mace fahimtar aure, kuma suna sa ta ta kasa gane kanta ko kuma ta kasa gane auren. Abin nufi da suke hana mace sha'awa ko su cire mata sha'awar kwata-kwata. Wayannan abubuwan na farko shine baƙin ciki, damuwa da fitina. Tabbas damuwar zuciya yana cirewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Mata da yawa suna rasa sha'awa ne saboda wasu yanayin rayuwa, amma ba wai don ba su da lafiya ko infection ba. Don haka rayuwa ki rinka ƙoƙarin barin abubuwa suna wucewa da ƙoƙarin sanya farin ciki a zuciya, ki rage tunani da sanya abubuwa a rai domin samun damar inganta rayuwar aurenki. Sannan aka ce tsarin iyali, birth control. Akwai magunguna waɗanda suke taɓa sex life ɗin mata, wanda a cikinsu akwai family planning. Tabbas yana cirewa mace sha'awa gaba ɗaya. Wato akwai magungunan da suke naƙasa wa mata sha'awa baki ɗaya. Ashe wasu matsalolin naki na yawan shan magani ne, domin magani musamman na bature bayan ya yi aikin da aka sanya shi, to wata rana kuma zai aikata har abubuwan da ba a sa shi ba, wato side effect. Kusan ko asibiti aka je yawanci suna faɗa, har sukan ce in za su yi muku tsarin iyali, idan ka yi kaga bai karɓe ka ba ko kaga wani abu, ka koma su canja maka wani, tunda karɓa karɓa ne. To wani kuma yana sa ma ya ɗauke wa mutum sha'awar da sauransu. Sai aka ce yawan aiki. Ƙwarai yawan shagulgula da rashin samun isasshen hutu yana cirewa mace sha'awa baki ɗaya, ko yawan aiki ko wahala. Don haka yana da kyau ki rinka ba ma kanki haƙƙinsa na zama ki huta sosai. Sai kuma rashin bacci. Rashin bacci yana iya sanya wa mace yin ƙiba kuma ya iya cire mata sha'awa ko rage shi. Hakanan yana daga cikin abin da ke iya sanya wa mace rashin yin inzali, wato ta kasa samun kanta kuma ta kasa jin daɗi, mai gida kuma ya kasa fahimtar ta. Sai kuma ƙiba. Ƙiba mai yawa yana rage sha'awa, sanya kasala da rashin kuzari. Don haka mata dole mu ringa masu ƙiba, ana nufin mata masu ƙiba a nan, dole su ringa motsa jiki kuma su ringa cin abubuwan da zai ringa narkar musu da kitsen da zai ringa kwanta musu a zuciya. Domin idan wasu in su motsa jikin suna yawan yin haki da sauransu, to shi yake haifar musu kasa yin wannan, to ko shi ma wannan yana shafar auratayyarsu. Amma duk kitsen ki idan kina bin doka da ta likita da kuma dokoki da ake cewa ka ci kaza ka ci kaza don rage kiba kuma ka rage cin maiko da sauransu, zuciyarki in dai ta zama safe, kika zama kina jin baki nan hakin, to komai zaki iya yi cikin kwanciyar hankali. Sai rashin motsa jiki da yawa. Mu mata san ba ma son motsa jiki, wannan wanda yana da matuƙar muhimmanci. In kina motsa jikinki zai zama yana warwarewa, komai yana warwarewa, yana harbawa, kowane jiki naki yana saki yanda ya kamata. Kuma sannan jini da jijiyoyi suna tsinke, jini yana tsinkewa yana gudana yanda ya kamata, kuma jijiyoyi suna aiki ko ina. Wani lokacin Jini, ƙofar jini za ta toshe, kuma jijiyoyinki su ma ba su sami yadda suke so ba. Don haka jikinki zai miki lauyi, komai sirantar ki kuma ba wai sai mai kiba a nan ba. Idan ba motsa jiki wani lokacin shi ma kina iya samun kanki cikin wannan matsala, mai gida kuma ya same ki bayan da ya so ba, kima kuma ki ji mai gidanki ki kasa fahimtar auren. Rashin soyayya, tabbar rashin ƙauna a tsakanin ma'aurata yana sanyawa ɗaya daga cikinsu ya ji baya so yin sha'awa domin baya son abokin zamansa. Hakanan yanayin zama mara daɗi ma yana cire sha'awa. Zama mara daɗi da rashin soyayya, yawan rigingimu, fitintunu, ɓacin rai a tsakanin ma'aurata, ko kuma zaman ba daɗi irin ba cikakken abinci, ba kula da sauransu. Sai aka ce tsoron abokin zama. In kina jin tsoron mijinki sosai zai iya sanya sha'awar ki ɗaukewa domin hankalinki san ba a kwance yake ba. Shi kuma yana buƙatar nutsuwa da kwanciyar hankali. Don haka in kina kullum ki cika, in kina yawan tsoronsa, to shi ma wannan zai iya baki matsala ta ɓangaren auratayyaki. Abin da muka fi sani shine tsakanin miji da mata ko kuma ma'aurata akwai walawa, akwai walwala, akwai kuma sakin fuska. Da fatan yan uwana mata kun ji, kuma za ku yi wa kanku wannan, za ku yi wa kanku adalci, ku ringa kula da kanku yadda ya kamata. Kafin mu ci gaba da wannan shiri, duk da na faɗi wancan matsalolin, to ga fa wasu suna ta cewa har ba su gama sanin ciwon da yake haifar da ciwon sanyi ko infection ba. Zan kuma ɗan faɗar su kaɗan a jere kafin mu ɗora, saboda na kawo wa'yancan abubuwan da suke kawo matsalar sanyi kuma suke kawo mana abubuwa da shine ciwo da in mace ta gan shi ta san tana da ciwon sanyi ko tana da infection, wanda kuma idan bata nemi magani ba zai iya haifar mata da ciwuka manya irin na su toshewar mahaifa, rasa haihuwa, irin har su fibroid, irin ƙarin mahaifa da sauransu. Saboda haka idan kin san kina jin ɗaya daga cikin waɗannan, ya kamata ki gaggauta neman magani. Aka ce fitar ruwa daga farji, ruwa mai kauri ko silili, kalan madara ko koren ruwa daga farji, ƙuraje masu ɗurar ruwa da fashewa a farji, musamman wurin da fan ya rufe pant, feshin ƙananan ƙurajen farji ko cikin farji, raɗaɗi zafi a lokacin yin fitsari, jin zafi cikin farji lokacin jima'i, zubar jinin al'ada mai yawa ko zuwan jinin al'ada mai wasa, wato akan lokacin da ya saba zuwa, ciwon mara, wani lokacin ciwon maran tare da ciwon zazzaɓi da ciwon kai mai zafi tare da riƙewar baya, wani lokacin har yana haɗa da muran maƙoshi. Aka ce da kasala, raunin jiki, zubar jini lokacin saduwa, dakushewar sha'awa, rashin sha'awa ko ɗaukewar ni'ima, bushewar farji, ƙaiƙayin farji, warin farji, ɗoyi mai ƙarfi, kumburin farji da yin jawur. Sai kuma aka ce ko ganin ko rashin ganin wata alama daga cikin. To idan dai har kika ga wa'annan abubuwa, to tabbas ki tabbatar cewa kina tare da wannan ciwo na ciwon sanyi ko kuma infection, wanda sai ki hanzarta ki nemi magani. Allah ya wadace mu da lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya.
Amin.
Na yi ƙoƙari na ka da farko ne saboda yanayin lokacin namu da makarar da muka yi. To Hajiya Badi, ana dagare ki.
To.
Yanzu za mu ɗora inda muka tsaya.
Haka ne.
Program ɗin da muka yi mako 2 da ya wuce, mun samu wasiƙu da saƙonni da yawa, mata suna ta nuna jin daɗinsu a kansa.
Saƙonni. Gaskiya ne.
Kuma suna ta kawo mana ƙorafe-ƙorafensu ko kuma suna ta kawo mana ninkin ba ninkin ɗin matsalolin ma da muka faɗa akan halin da ake ciki.
Gaskiya.
Wasu suna cewa ai su wallahi tallahi in aka ji matsalarsu da iyayen mijinsu abin kare ba zai ci ba. Wasu kuma sun fara ɗauko min wasu matsalolin wanda ba zo babinsu ba, amma shi ma muke ganin dai mahaɗin wannan matsalar ce.
Haka ne.
Abun ba a cewa komai. Kamar a matsalar uwan mijin nan. Uwan miji ce wacce za ta haifi 'ya'ya maza uku ko huɗu. Idan ɗanta ɗaya ko kuma a ce tana da 'ya'ya biyu maza. Idan Allah ya azurta mata ɗaya, ko da ƙaramin Allah ya azurta, to shi babban Allah ya sa bai samu kuɗi ko kuma Allah bai azurta shi kamar ƙaramin ba. Sai ku ga ta mai da babban ɗan nata wanda yake da hali da shi da babu duk ɗaya ne.
Haka ne.
Bata damu da shi ba, bata damu da matarsa ba, bata damu da 'ya'yansa ba. Shi wancan ɗa mai hali tunda Allah ya bashi kuɗi shine mutum, kuma shi ta damu da shi, ta damu da rayuwar shi.
Gaskiya ne. Duk ƙanƙantarsa kuwa.
Haka ne. Kuma shi ta damu da 'ya'yansa da matarsa.
Da matarsa.
Irin abubuwa na tsofaffi, duk abin da ta tarkata ko take da shi dama gidansa za ta kai. Misali duk abin da ta samu irin ƴar ɗata ce, mangwaro ne, irin abin kayan yara ma in ta samu gidansa za ta kai. In kuma mai hali ce, duk abin da ta tanada shi za ta ba. Kuma idan wani abu ya haɗa an zo cikin taro ba za ta ji kunya ba.
Ga duk 'ya'yan nan jikokinta ne, da na wannan da na wancan, amma za ku ga tana kaffa kaffa, tana jan wannan a jiki, 'ya'yan wannan mai halin su ne nata.
Mm. Mm.
Mata wannan mai halin ita ma in cikin taro ne ko biki an ringa ya kika zauna a nan, kin ci abinci? In kuma ana irin raban lemo ne, irin ɗan lemo ko wani abu, za ta ga in ta je ta samu in ma kwa ɗaya ne ita za ta zo ta ba ita ko ɗayar ko oho.
Mm. Ko oho.
Kin ga wannan rashin adalci ne sosai, abin kwata-kwata bai kyautu ba kuma bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Na ga dai arziki nufi ne na Allah. Shi yake ba wanda ya so a yayin da ya so, kuma shi yake hana wanda ya so.
Mm.
Kuma ni na ɗauka kyautatawa ake yi wa, yauwa, biyayya da kyautatawa.
Mm.
Sai ku ga wasu 'ya'yan iyayen nasu saboda kuɗin suna bin su, suna son su, amma sai ka ga ba wai kyautata ko kuma su ne musu rashin tarbiyya, wai dan suna takaman suna da kuɗi su ne musu.
Sosai.
Su kuma marasa shi din za ku ga suna bin iyayen sau da kafa kamar su yi musu sujjada, amma iyayen ba sa gani.
Ba sa son saboda sosai.
Kin ga mun samu irin wannan matsalolin sosai da yawa, ana ta gaigaya mana, kuma tabbas haka ne, dan ni ma ta wani ɓangaren akwai kusan inda zan ce na ɗan gagga irin wa'annan a wasu gurare.
Sosai. Sosai.
Abu ne da bai kyautu ba kuma bai kamata ba.
Mm.
Don haka muke kira ga iyayenmu, don Allah da Annabi, surukai, da Allah da Annabi ku daina abin da kuke kuma ku gyara halayenku. Yau 'ya'yan nan dai duk naku ne kuma da Allah ne ya baku.
Gaskiya.
Haka kuma jikoki, shi kuma yaro baya mantuwa. Idan ya girma, idan suka girma, su ma fa 'ya'yan ba ku san me za su zama ba.
Baya mantuwa. Gaskiya ne.
Yauwa, za su iya tuna kakarsu ta yi musu kaza, ta kakarsu ta yi musu kaza. Irin su ne wasu sai an girma sai ku ji irin kakannin suna cewa ko jika na wani bai damu da ni ba, kaza kaza da sauransu.
Mm. Wannan dalilin ne yake sawa.
Eh, ko a ringa cewa sun fi son kakanninsu na gurin uwa.
Uwa.
To wallahi yaran wasu riƙo ne da su, suna tuna abubuwan da aka yi wa uwarsu kuma aka yi musu suna yara.
Da aka yi musu. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Mm.
Akwai irin wannan matsalar kan tabbas tana tasiri a cikin al'ummarmu.
Sosai kuwa.
Za ki gani matar dama wadda in mijinta babu ita da 'ya'yanta sun zama borori.
To kin gani?
Duk kyautatawa, duk girmamawa da za su yi, to mahaifiyar nan fa ba za ta gani ba. Kullum laifinsu za ta ringa gani.
Haka ne.
In kin ga ta faɗa sai dai ki ji ana wane, gidan wane, shi mai kuɗin nan kullum shi ne a kan baki.
Mm.
Sai ki zaci wancan uwa ba ɗanta ba ne ma, ba ita ta haife shi ba.
Mm. To kin ga wannan ai bai yiwu ba.
Sosai, in wani aiki ne na ƙasƙanci za ki ga matarsa ita za a sa ta zo ta yi. In wani aike ne na wahala wanda namiji ne zai yi duk girmansa shi za a sa ya zo ya yi, saboda shi ne ba shi da shi.
Mm. Mm. Saboda shi ne ba shi da shi. Inna lillahi.
In wani abu ne na shawara sai ki ji ana a'a ka bari dai wane ya zo.
Eh, ko da ya faɗi tasa kuma ba za a ɗauka ba.
Yauwa, in ya faɗi tasa ba a bar saurara ba ce. In ya yi magana sai a ce a'a ka bari wane ya zo, in wane ya zo shi ne.
Haka ne. Mm.
Shi kuma in ya zo in Allah ya sa ba mai zumuncin ba ne.
Mm. Mm.
To saboda kin ga wannan damar da ake ba shi ga kuɗi in ya zo shi kenan. Ko da ra'ayin nasa ba shi ne daidai ba.
Mm.
Sauran 'yan uwan suna ganin gaskiyar dole su haƙura. Shi zai faɗi yanda za a yi kuma dole kowa ya bi wannan ra'ayin nasa. Kin ga ba daidai ba ne.
Sosai kuwa.
Kamar yadda kika faɗa ɗin shi ya sa su da dama sai su iyayen miji su riƙa kuka su ringa cewa yara ai sun fi son dangin mahaifiyarsu.
Mm.
Ana samun irin wannan matsala. To za ki ga dangin uwa kuma a hakan za su zo suna kula da 'ya'yan.
Haka ne.
Idan 'ya'yan kuma Allah ya musu arziki dole wannan kakar tasu za su ringa ganinta da wannan baƙin tunda ta azabtar da su ta azabtar da mahaifansu. Kuma ba wani laifi suka yi ba saboda dai laifinsu ɗaya ba su da kuɗi.
Haka ne.
Shi ne wannan matsala.
Kuma wasu iyayen mijin yawanci su suke kawo irin gaban nan da ake haifarwa ta faccaloli, wanda ake cewa matar wa da matan ƙani.
Sosai sosai da matar ƙani
Ke kina ganin mijinki yana da shi, ita mijinta ba shi da shi.
ba shi da shi.
Kin ga ana wulaƙanta ta, ke ma sai ki ara ki yafa, ki ringa yi mata kallon banza banza.
Sosai sosai sosai
Ita ce babba, mijinta ne babba, amma kuma sai ku zo ku raina ta saboda Allah bai bata ba.
sosai.
Wani lokacin kuma matsalar facalolin nan shi ma ya kamata a ce mu yi shi maudu'i ne guda mai zaman kansa, amma dai duk tare yake da wannan.
A sosai matsala ce sosai. Wannan gaskiya
To wani lokacin kuma ɓangaren dangin 'ya'yanta ita matar, idan tana da ƙananan 'ya'ya kamar ƙannen miji da suke uwa ɗaya uwa uba ɗaya, sai ki ga gaba ɗaya duk an raja'a an koma gidan wancan mai halin.
mai halin ƙwarai da gaske.
Yauwa, shi ne mutum, shi ake kulawa, matarsa in ta shigo an ringa wancan ana caccafke ta.
Mm, mm, sosai
Ita ce mutum, ita ko wancan kallo ba a ishe ta ba. Idan goyo suke ko suna da ƙananan 'ya'ya suna shigowa taron nan, uwan miji to ta saɓi ɗan wannan, ta ja wannan yayayye ta zauna kusa da ita, ta ɗauki wannan, to su ma fa ƙannansa da saura haka za su yi ta nan nan da ita.
sosai.
Shi kenan, ita ko wancan wataƙila a hau ya da mata magana, ana gaya mata baƙaƙen maganganu.
Mm.
Kin ga wannan kwata-kwata bai yiwu ba kuma ba adalci ba ne.
Ba adalci ba ne.
Abubuwa duk bai ba wannan. Saboda haka da Allah ma iyayen miji a ringa kiyaye. Na ga kamar lokacin talla ya gabato. Yawwa. Insha Allah. Allah ya wadace mu da lafiya.
Amin. Ga masu namba waya ko?
To.
Ga masu kiran waya kai tsaye za su kira 09022528679, 09022528679.
In an buɗe wannan layin kenan.
Eh, in an buɗe layi. Sai kuma 07058202277, 07058202277. Sai masu son yin magana da malama kai tsaye ko turo saƙo shine za su kira 08028586967. Ga masu son yin magana da malama kai tsaye ko turo saƙo a rubuce sai su kira 08028586967.
Yawwa. Haka ne. Amma wannan lambar da aka bayar aka ce masu magana kai tsaye, ina son ku fahimta cewa idan an ce masu magana, wasu na yawan kira sai su ce wai na ce a kirawo ni. Ni fa ba wanda na ce ya kirawo ni. Saboda duk wata bayani da zan yi na riga na yi shi a nan. Wasu su ce wai a kirawo ni, suna neman ƙarin bayani in kuma maimaita musu magani. To ni dai duk maganin da na bayar a nan na faɗe shi, ba na iya maimaitawa a can. Saboda a rana za a kira ni da yawa, na faɗa na kuma faɗa, wannan ya kira in maimaita, wannan ya kira na maimaita, ya zan yi da raina? Abubuwan nan sun yi yawa.
Gaskiya.
Da Allah da Annabi, duk wanda zai min kira na ya kira wani in gaya min magani, kai ya kira ni. Idan baka ji wata ran za mu iya faɗar makamancinsa ko mu maimaita shi insha Allah. Wannan kenan. Da Allah, irin kiran ba gaira ba dalili wanda muke cewa su kira masu neman alfarma ba su lamba waya, suna da wata ɓoyayyen matsala da ba za su iya faɗar ta ba, ko suna buƙatar wani magani za su karɓa a gurinmu, ko dai suna da wata magana da suke son su yi, to shine muke cewa ga lambar wayar mutum da suna buƙatar lambar wayar. Wannan wayar da muke bayarwa ake turo saƙo ita ce. Idan sun kirawo, idan da abin da za a yi musu za a taimaka, za a gaya musu ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Amma kira a cewa a kuma maimaita abin da aka yi anan, mu duk wani sirrikanmu da magungunanmu da muke faɗa iyakacinsa a gidan rediyon nan muke bayarwa. Saboda haka da Allah masu yawan kira suna ta cewa da Allah ba su ji ba a.